Gwamnatin tarayya ta ce tana yabawa da jajircewar 'yan ƙasa. Rashin tsaro ya hana yara da dama zuwa makaranta a Nijar. Likitocin Kano sun dakatar da shiga yajin aiki. Obaseki ya ce baya fargabar binciken EFCC. An yi hasashen 'yan Najeriya miliyan 33 za su yi fama da yunwa a shekarar 2025. Gwamnan Kano ya gabatar da kasafin kuɗi sama da naira biliyan 500. Makinde ya ce za su gyara PDP domin ta gyara Najeriya. Masu kallo da saurare, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku kai tsaye a labaran Fara'a TV na wannan lokacin. Sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraren labaran tare da ni Hashimu Muhammad Gabuka. Gwamnatin Najeriya ta ce tana yabawa da jajircewar 'yan ƙasar a daidai wannan lokacin da ake fama da matsaloli a sanadiyar gyare-gyaren inganta tattalin arzikin ƙasar da suka bullo da su. Ministan kuɗi da tsare-tsaren tattalin arzikin ƙasar Wale Edun ne ya bayyana hakan a lokacin da yake yi wa kwamitin harkokin kuɗi na Majalisar Dattawa jawabi, kamar yadda tashar talabijin na Channels ta rawaito. Ya ce an kusa gama da shan wahalar domin a cewarsa an fara ganin nasara a gyare-gyaren da aka ɗauko. Manyan gyare-gyaren guda biyu su ne farashin man fetur da kuɗaɗen ƙasashen waje. Wato akwai buƙatar mu yana jajircewar 'yan Najeriya bisa abubuwan da suka jure domin samun wannan nasarar. Wato a nasa ɓangaren shugaban kwamitin Sanata Sani Musa sun zauna ne domin sanin ko gyare-gyaren da aka ɗauko suna aiki ko akasin haka. A jamhuriyar Nijar a yankin Tilaberi, yara 53,562 ne ba sa zuwa makaranta dalilin rashin tsaro, duk da kasancewar jami'an tsaro na FDS da kuma sintirin da suke yi a yankin. A Torodi kaɗai rahotanni sun ambato cewa sama da makarantu 100 ne aka rufe a dalilin matsalar rashin tsaro. Yankunan kan iyaka da Nijar da Burkina Faso ne suka fi fama da wannan matsalar. Yankunan da ke ci gaba da fuskantar barazanar hare-hare daga ƙungiyoyi masu da'awar jihadi. Sai dai kuma dakarun tsaron ƙasar na ƙoƙari wajen ganin kwanciyar hankali da zaman lafiya sun dawo da su ba da damar ci gaba da karatu a yankunan. Ƙungiyar likitoci ta umarci likitocin jihar su koma bakin aiki bayan janye yajin aiki da aka wayi gari da shi a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad a ranar Alhamis. Likitocin dai sun shiga yajin aikin ne bayan cikar wa'adin sa'o'i 48 da ƙungiyar ta baiwa gwamnan jihar. Na yin ƙoƙarin kwamishiniyar jin kai ta jihar Amina Abdullahi HOD.
bisa zargin cin zarafi wata likita a asibitin, zargi da ta musanta. Duk da cewa likitocin sun janye yajin aikin, amma 'yan sa'o'in da aka shafe babu likitocin a asibitin na Murtala Muhammad, wato har an ga tasirinsa inda ya shafa majinyata da dama. A nan kuma, Gwamna Godwin Obaseki na jihar Edo ya ce ya samu labarin cewa EFCC za ta kama shi da zarar ya miƙa mulki a makon gobe. Sai dai gwamna ya ce ko kaɗan shi baya tsoro ko fargaba domin za a bincike shi. Kamar yadda jaridar This Day ta rawaito, shi ya faɗa a taron Edo Best da aka yi a Abuja. "Na samu labarin cewa EFCC za ta kama ni makon gobe. Duk inda suka ajiye ni, zan yi amfani da damar domin gudanar da bincike. Mun yi aikace-aikacen muhimmai, sannan mun ba mutanen jihar Edo da abubuwan da suka fi buƙata muhimmanci. Don haka me zai sa yi fargaba? Na yi abin da zan iya yi, amma za su iya zuwa su ci gaba da bita da ƙulli da za su yi, wannan matsalar su ce. Wani rahoto da aka fitar ya nuna cewa yunwar da ake fama da ita a Najeriya zai tsananta a shekarar 2025, inda aka yi hasashen cewa akalla mutum miliyan 33 ne za su shiga yunwa a shekarar ta baɗi. 'Yan Najeriya a yanzu sun kai kusan miliyan 223.8. A rahoton wanda Cadre Harmonies ta yi a ƙarƙashin kulawar gwamnatin tarayya da haɗin gwiwar shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ne ya bayyana hakan, inda rahoton ya yi hasashen cewa 'yan ƙasar aƙalla miliyan 33.1 ne za su fuskanci yunwa. Rahoton ya ta'allaka hasashen ne kan yanayin taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar da hauhawar farashin kayayyaki da sauyin yanayi da rikice-rikice a wasu yankuna na arewacin ƙasar. Rahoton ya ƙara da cewa tsakanin Oktoba zuwa Disamba shekarar 2024, kimanin mutum miliyan 25.1 ake hasashen za su yi fama da yunwa, duk da cewa lokaci ne na kakar girbin amfanin gona. Jihar Kano, wacce ta fi yawan al'umma a arewacin Najeriya, gwamnan jihar Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2025 a gaban majalisar dokokin jihar. Kasafin kuɗin na bana, wanda shine na biyu da gwamna ya gabatar, ya kai fiye da naira biliyon 500. Duk da kasancewar jihar cibiyar harkokin kasuwanci, amma tana sahun gaba wajen yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. Abin da ya sa gwamnatin ta ware fiye da kashi 31 na kasafin ga ilimi. Ma'aikatu da kuɗin da aka ware musu. Ilimi naira biliyon 168.4, kashi 31. Lafiya naira biliyon 90.6. Sufuri naira biliyon 12.2. Harkokin noma naira biliyon 21.3. Albarkatun ruwa naira biliyon 27.23. Samar da ababen more rayuwa naira biliyon 70.78. Daga ƙarshe, gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya ce za su yi duk mai yiwuwa domin su gyara jam'iyyar PDP, domin ita ce za ta gyara Najeriya. Makinde ya bayyana haka ne a ranar Alhamis a Abuja a lokacin ƙaddamar da kwamitin gwamnoni na jam'iyyar da kuma fitar da tsare-tsaren cibiyar People's Democratic Institute PDI, wadda cibiyar ce ta bincike da aka assasa tun a shekarar 2000 domin bincike da tattara bayanai da horarwa da sauran, kamar yadda jaridar The Nation ta kalato daga kamfanin dillancin labaran Najeriya nan. Makinde ya ce jam'iyyar ce za ta iya gyara Najeriya, inda ya ƙara da cewa za mu gyara PDP, ita kuma sai ta gyara Najeriya. Ya ƙara da cewa a yanzu da muka fara fuskantar shekarar 2027, akwai buƙatar PDP ta samar wa 'yan Najeriya wata damar daban. Ƙasarmu na buƙatar gyara da tsari mai kyau. 'Yan Najeriya na jiran PDP ta kawo musu wani zaɓin, inji shi, inda ya ƙara da cewa tun a shekarar Ya ƙara da cewa a yanzu da muka fara fuskantar shekarar 2027, akwai buƙatar PDP ta samar wa 'yan Najeriya wata damar daban. Ƙasar mu na buƙatar gyara da tsari mai kyau. 'Yan Najeriya na jiran PDP ta kawo musu wani zaɓin, inji shi, da ya ƙara da cewa tun a shekarar 1999 yake cin moriyar PDP, sannan ya ce ba zai so ya gurɓata rijiyar da ya sha ruwa a ciki ba. A nasa jawabin, tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya nanata buƙatar da ke akwai na haɗin kai a PDP.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa maku tare da tafka muhawara koyin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
Kuma ga hakan labarai ya zo ƙarshe. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Fara'a TV, musamman Nura Muhammad da ya taimaka ya haɗa labaran. Hashim Muhammad Gabuka sunana da na karanta nake cewa ma'asalam.